Amma fa albishirinku, duk wannan lalacewar da wani abu da wannan cutar take ta hepatitis B, cikin sauƙi ake magance kamuwa da ita, wato rigakafi ta hanyar ɗaukar. Tambayar mu ta yau ta zo ne daga wani bawan Allah wanda ake kira da IBS Sharaɗa, wanda ya tambaya ce don Allah masa ɗan sharhi akan cutar hepatitis B. To da dai farko ma, cutar hepatitis wata cuta ce da take alakantuwa da hanta, wanda tana taɓa hanta ne, kuma abin da ke kawo ta shine abin da muke kira da hepatitis B virus. Kuma ita wannan cuta ta hepatitis B virus, wanda cutar da hepatitis B virus ɗin yake kawowa, babu ya an ɗauke ta daga wannan a sa wannan, daga wannan a sa wannan, daga wannan a sa wannan. Saboda me? Ana ɗaukan ta ne ta duk wani ruwa na jikin bil'adama ko na jikin mai ɗauke da ita, ta yawu ne, ta gumi ne, ta fitsari ne, hanyar jima'i ne, ko wasu hanyoyin da dai za a samu cuɗanya na ruwa tsakanin mutum da mutum. Sannan kuma bugu da ƙari, wanda mutane ma ba su sani ba shine, idan mutum ya je samu aka yi rashin sa'a, tunda mutum da ganganci ba zai ba, aka samu akasi bayan garin mutum ko fitsarinsa ya taɓa abincin da mutum ya zo ya ci, ta yaya hakan za ta iya faruwa? Kamar misali yanzu a lambu ne, kun san mu da wasu dai daga ciki ana da a shiga daji ko a shiga lambu a ɗan je a ɗan sauke nauyi. To idan aka sauke nauyin nan akan abin da ya zo manomin bai gane ba, ko mai kula da lambun bai gane ba, ya zo da kayan lambun da waye da waye, ya haɗo har da ragowar wani abun, kai kuma dama ɗabi'a ka ce baka wanke abu, ko in ka gani kurin zaka goge shi ne ka ci. To irin wannan aka yi rashin sa'a, mai wannan cutar ya je wannan sauke nauyin, manomi ya zo ya ɗauko, kai kuma baka wanke ba, kurin ka ɗauka ka ci, za ka iya samun wannan cutar ta hepatitis B. Kaga a dinga wanke kayan lambu sosai da abubuwan wankewa da na kashe ƙwayoyin cuta kafin a ci. To shi wannan hepatitis ɗin da take fara kama wannan koda, wannan hanta, a hankali a hankali in ba a yi kai mata agaji na gaggawa, sai kaga ta zama wannan hepatitis B virus ɗin, hepatitis B disease ɗin. To kuma wannan hepatitis B disease ɗin, in aka yi wasa da ita, a hankali a hankali a hankali a hankali tana taɓa ita hantar, hankali tana taɓa hantar, sai kaga ta zamanto duk jikinta ya zamanto kamar a ce ciwo ya warke haka haka, duk jikin hanta zai yi damɓara damɓara, haka zaka ga jikin hanta yayi. Sannan kuma amfaninta, tana da amfani fa sosai hanta a jikin mutum, to duk wani amfanin nata zai ɗan ragu. To kafin ka ce mai, in kuma dai ba a ɗauki mataki na gaggawa sosai ba, sai ka ga wannan hepatitis B ɗin kuma ya zama kansar hanta. Kuma alamun dai da yake sa mutum ya ce ya zargi kansa yana da ɗauke da wannan cuta ta hanta shine na ɗaya, yawan zazzaɓi, kaga fitsarinka ya turu sosai, kaga jikinka fatarka ta yi ruwan ɗaurawa ɗaurawa, idonka ya yi fari fat, da kuma su jaundice, da kuma ka dinga jin cikin ka ne ma zafi, gaɓoɓinka su ne maka zafi, ba wuya ka ji tashin zuciya, su amai, ka dinga jin ka gaji da dai sauransu. Amma fa albishirinku, duk wannan lalacewar da wani abu da wannan cutar take ta hepatitis B, cikin sauƙi ake magance kamuwa da ita, wato rigakafi, ta hanyar ɗaukar rigakafin wannan cuta ta hepatitis B. Saboda haka ku ɗauki ƙafa ku tafi asibiti a muku rigakafi ta ita wannan cuta ta hepatitis B. Na gode.